Kai dai ana magana ma jam'iyyar APC, tsaya a yi ta ta ƙare. Ya ba mu, mu ne shugaban jam'iyyar APC, ba na local government ba, ba na jiha ba, ba na shiya-shiya ba, na ƙasa ga baki ɗaya. Yau idan kai mai katin jam'iyyar APC ne, talakan shugaban jam'iyya ne. Idan kai shugaba ne na ward ward ko na local government ko na jiha ko na zone, talakan shugaban jam'iyyar APC ne na ƙasa. Idan yau ka shigo jam'iyyar APC, kai talakan jam'iyya a APC na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Yana da muhimmanci ku fahimci wannan, da ɗan gida da baƙo duka yaran mai gida ne. To saboda haka kada ka ji tsoro idan wani ya zo cin arziki a gidanka. Shin da ka je ka ci arziki a gidan shi da ya zo ya ci arziki a gidanka, wanne ka fi so? Ai mai shi, shi yake da abin bayarwa. Marar shi, shi ne mai neman gurin shiga. To wai tsaya ma tukuna ne. Kai wai kunnen ku nawa ne? Ku ƙara 10 ku sha labari. Menene aikin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa? Aiki ne na jam'iyya a jihar Kano kawai? Jihohi 36 da Abuja, duk inda na je ni ne Alasabbinare. Duk inda na je ni ne Sheikh. Duk inda na je ni ne Modibo. Duk inda na je ni ne Alanguro. Saboda haka a nan ma gida muna kiran jam'iyyar NNPP kayan gwari don kada ya riɓe, a kawo shi inda za a sa shi cikin firji yadda ba zai riɓe ba. Saboda haka muna kiransu su dawo cikin jam'iyyar APC. Wannan laifi ne? Haba, haba. Ai wanda yake da shi, shi ake roƙo. Wanda yake da shi, shi yake bayarwa. Saboda haka muna roƙonsu su auna cewa shugabancin ƙasar nan a jam'iyyarsu zai samu? Ba zai samu ba. To saboda haka don mun yi kira su shigo jam'iyyarmu, ai abin alfahari ne mu a wajenmu. Kuma ƙari muke nema a zo a shigo wannan jam'iyya. Kuma kamar yadda na gaya maku, ko kai ɗan ƙaramin jam'iyya ne, ko kai ɗan babban jam'iyya ne, ko kai jagora ne, in dai ka shigo jam'iyyar APC, to ga kakanka.